Gingimin da muke fama da shi yanzu, wasu iyayen in suka haifi 'ya'ya ba su ma ɗauka ba wai kai in ɗa ne fa, wai kana da wani haƙƙi a kansu. Ba su ɗauki wannan ba, ba su ɗauki wannan ba. Jiya na je gidan wata dattijuwa, baiwar Allah, daga cikin dattijanmu, irin tsofaffin nan ne masu hankali da shekaru da hangen nesa. 'Yar aiki tana da ɗa babba ne, babban mutum ne, yana da mata. To sai mata sai ta je ta ɗauko 'yar aiki, ana zaune tare da ita. Ko da aka ankara, 'yar aikin tana da ciki ya kai wajen wata 5. Sai ta ce za ta kore ta. Sai mamar shi sai ta ce a kakki kore ta, ƙyale ta. Ita mamar ta hango haɗarin da ita 'yar matar ba ta hango ba. Ta ce saboda in na batta ta kori 'yar aikin, to ana iya zuwa aje a ƙulla ma ɗana shari a ce shi ya ma 'yar aikin ciki. To kafin watakila ma a zo a gyara kes ɗin, magana ta yi. Ka san wani lokaci in kana da 'yan adawa ma, wani da ya ji labarin farko, to ba fa bincike zai ɗayawa kuma ko labari na biyu ya zo ya goge na ɗayan, zai ce billahi lazi ƙarya ne, eh, an mata kwaskwarima ne. To ita ta hango wannan, ita kuma 'yar ba ta hango ba, sai ta ce ƙyale ta. Shikenan, da ta ce ƙyale ta, ta zo kuma ta ci gaba da ɗaukan, tunda ciki ya kai wata 5, ɗaukar responsibility ta, ta ɗauke ta, ta je da ita gurin mahaifiyarta, ta ce gashi yarinyar nan tana da kaza. Ta ce me? Ta ce kaza. Ta ce ita wallahi ba za ta karɓe ta ba, ta ban mata gidanta ma sai yanda hali yayi, waye waye waye. Ta ce mata a wannan maganin kiki. Ta dawo da ita, ta zaunar da ita, ta ci gaba da ɗaukar nauyin ta har sai da yarinyar ta haihu. Da aka haihu, ta ce duk abin da ya shafi responsibility na haihuwa zan ɗauka, amma ke mamata ke za ki zo ki zauna gidana ki mata wankan jego. Mamar ta ce ba za ta zo ba. Ta ce to wallahi ko zan sa a ɗaure ki da ke da ubanta, tunda tana da kaya a hannunta. To ka san mutum kuma an ga yana da kaya, kaji ya ce zai sa a ɗaure ka, ba shi kenan ba sai ka shiga tetayenka. Ta ce wallahi zan sa da ke da uban, wallahi zan sa a ɗaure ku. To shine mamar sai ta zo. To shine da aka gama wannan, sai take tambayar yarinyar, waye ya miki ciki? Sai ta faɗi wani saurayi. Shikenan, da ta faɗi wani saurayi, sai aka kira shi. Da ya zo sai ya ce ba shi ba ne. Yarinyar ta koma mai wa'azi tana, wani ka ji tsoron Allah fa, ka san duk duniya fa banda alaƙa da kowa sai kai. Sai ta ce to zan sa aje a DNA, kuma wallahi in aka yi, kuma ta ce daga nan wallahi babu inda ba zan iya ɗaukan mataki na shari'a ba da kai, kuma wallahi in aka yi DNA aka gane cewa ɗanka ne, wallahi sai na saka ka cikin bala'i. To shi ma ya je shawara da abokansa, ya dawo. Wa shawaruhum fil amri, ya ce eh, to ya yadda gaskiya tsakani da Allah shine ya yadda ɗansa ne wallahi tsakani da Allah. To amma ina ne aka samu matsalar? Ya zo farko yana son yarinyar nan zai aure ta. Iyayen yarinyar nan sai suka ce wai da wani ya shigo sai aka karɓi kuɗin gaisuwan wancan, sai aka ce ba za a bashi ba saboda shi talaka ne. So saboda haka sai yarinyar ta koma tana alaƙa da wa? Da shi. Yana daga cikin kurakuran da yanzu muna da irin waɗannan kisa-kisan. Yanzu ko kwanan nan ina da kes wajen shekara 3, yarinya kumbatta tana da alaƙa da mutum har shekara 3, yana matashi tana matashiya. Eh, maganan aure ya taso ne kuma kun ce ba za ku ba, kuma kun kasa yanke alaƙar da ke tsakani. Eh, irin wannan mutum in ba tarbiyya yake da shi ba, ba sai dai ya ja yarinya gefe ba. Da yawa za ka ga irin wannan yanzu yana faruwa. Wani in ya fahimci ba zai samu ba, to sai ya ce a fasa kai kowa ya rasa, sai ya ja yarinya gefe ya mata wayo kafin abin nan ya ɗirka mata ciki. Sai kaga da shi yake bi yana so a bashi dama ya auri yarinya, an yi me? An hana. Yanzu kuma wani abu zai faru, za ka ko kuke dawa kuna lallabin.
Yaya za a yi ma auren? Shi kuma yana tserewa. Haka fa abin da ke faruwa kenan. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To saboda yanayi na lokaci, bari mu karasa wannan gaban. Kun ga sai yake cewa qawluhu ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, haythu ma kunta, duk inda kake, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata, sannan ka biyo da kyakkyawan aiki in an samu mummuna, tamhuha, sai kyakkyawan ishafa mai mummuna. Sannan wa khaliqin nasa, kayi mu'amala da mutane, bi khulqin hasan, da ɗabi'a mai kyau. Wa qawwa khairul umuri, da kuma maganar da yake faɗa, mafi alherin al'amura, awsatuha, shine abin da yake mai tsaka tsakiya. Wa qawluhu, da maganar sa da yake ta habib habibaka haunan ba, in da ka so mutum to ka so shi tsaka tsakiya. Ita ma soyayya kada a yi mai, kada a yi guluwi. Asa an ya kuna bagidan yawman ma, ba mamaki mutumin da ka tsananta soyayya a kan shi yana iya dawa kuma i zama makiyin lamba ta ɗaya. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ka gani? To shi yasa zaga komai musulunci ya aje shi. Sannan wa qawluhu az-zulmu zulmati yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Wa qawluhu, da maganar sa, fi ba'd du'a'ihi, a sashen wasu addu'o'insa. Nan har yanzu ban samu ba, ya kamata a ce mun tsallako nan fasalin nan, ya kamata a ce mun tashi, amma dai ayi haƙuri, bari mu tsaya nan saboda cikan lokaci, sai mu tashi. Allahumma inni as'aluka rahmataka min ibadika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha amri wa talumma biha sha'athi wa tuslihu biha ghaba'i wa tarfa'u biha shahadi wa tuzakki biha amali. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.